Ustaziya ko 'yar duniya? Masu gidan ba sa nan, mai zaki musu kuma? Sakata ya sa ya bar ni cike da takaici na watsar da alƙalamina na cikin fushi. Mu ma mijin nan muna da shi, bari a karya mishi ni a banza. Na gudu na yi wurin mai ruma, na ga kowa nashi ya sani. Ba ƙaramin artabu aka sha a wurin daidaituwar numfashin nasa, inda sai da aka kwashi mintuna mai yawa sannan aka samu ai nasarar numfashinsa ya dawo daidai. Sai kiran su mami Aisha ta yi domin ta shaida musu halin da yake ciki, cewa suna asibiti. Ba tare da bata lokaci ba, mami da Daɗi hada Abdulkarim suka rankayo. Auta Bilkima ba a barta a baya ba. Ramatu kuwa cewa ta yi za ta zo da yamma duba jikin nashi. Aikin lallashi Bilki ta shiga yi, inda Aisha ke makale jikin mami yayin da ke musu bayanin iya abun da ta sani. Salati suka ɗauka gaba ɗaya. Daɗi kuwa na faman girgiza kanshi cikin takaici. Maganin shi kenan ai, duk wanda bai ji bari ba zai ji woho, ko kuma duk wanda bai ji maganar iyayen shi ba, ta yaya yake tunanin ganin abu mai kyau a rayuwarsa? Yara, ana nuna muku gabas kuna yamma ta fi kyau. Wanda bai yi sherar masallaci ba, wallahi har ta kasuwa ma sai ya share ta. Ina amfanin irin wannan? Haba Alhaji, haba Alhaji, ka daina yin furuci. Furucin nan, shin bawa na wuce ƙaddararsa ne? Mu ɗauki haka a kan jarabawarsa sai mu ƙarasa shi. Ai ya kamata ne mu raka shi da addu'a tare da nasarar cinyewa. Tausasa Daɗi mami ke yi ganin yadda abun ya yi masa ciwo sosai. Ita kanta mami tausayin ɗan nata take yi. Ya riga ya gama rufe ta. Dakto ne ya katse musu jimamin da suke yi, yana share zufa da faran hankicif cike da gaisuwa yake sanar da Daɗi akan zai yi magana da shi a ofis. Inda hali bin shi Daɗi ya yi nan, likita ya fara bayani. Duk mai imani ya kamata ya tausaya ma AK halin da yake ciki, wanda komai ya faru a kan idona. Sai dai mu ce alhamdulillahi, Allah ya takaita. Mun yi iyakar ƙoƙarinmu wurin dawo da numfashinsa da ke kokawa sanadiyar baƙin ciki da yake ciki, wanda zuciyarsa ta fara kumbura. Da taimakon Ubangiji, tunda bayinmu ba ne, alhamdulillahi, komai na shirin dawowa daidai. Don Allah Alhaji, a rage ɓata masa rai, kasancewarsa mai zurfin ciki gaske shi yasa ciwo ya saurin tasiri a gare shi. Yana da damuwa tattare da shi, ku taimaka mana da shi kanshi wurin kwantar masa da hankali tare da dawwamar da murmushi a tare da shi. Godiya Daɗi ya yi cike da tausayin Eke. Tunda Mahuta ya figi mota, bai zame ko ina ba sai gidan iyayen shi, inda tunda mai gadi ya buɗe mishi ƙofa ya watsa masu Mina kallon banza wanda suke cike da gulmar son jin abin da ya faru, amma ganin shi a halin nan ya sa su tsuke bakinsu, duk da ba hakan suke suka so ba, amma ko banza sun huce haushi tunda sun san ba ƙaramin bom aka tanadar a gidan ba. Tabbas ya kuma tashi daga ɗakin hutu. Uwar me kuke mun a mota? Ƙananan 'yan iska, ko bi na gidan iyayena za ku yi? Jiki na rawa ganin yana shirin huce haushi a kansu, suka shafa ma kansu lafiya, inda Mina ta leƙo da kanta ta windo motar. Dan Allah ka ba mu na mota, wallahi ba mu fito da jaka ba. Idan ban ci uban da ya haife ku ba, shege nake. Ƙoƙarin buɗe motar shi yake yi a kufule, tuni suka kama gabansu ganin yana shirin musu tijara. Da sanyin safiya suna tafiya suna tiƙar dariya.
Murna har da hawayen farin ciki, inda ba su da burin da ya wuce na ganin Lima tare da sanin halin da take ciki. Mahuta na layi kan shi kamar zai fashe. Momi Sane da Daɗi suna karyawa a dining section. Ihu momin ta yi ta saki ganin Shalele na shirin faɗuwa, fuska jini da majina. Da gudu suka tashi, har rige-rigen riƙe shi suke yi ita da dadinsa, inda baban shi ya yi ta gunduma manyan a shari'a tare da rantsuwar ɗaukan fansa akan duk wanda ke da hannu akan abin da aka yi ɗansa. Likitoci ya shiga sira, sai ka ce wanda ya rasa ƙafafu, inda ya kira Commissioner of Police tare da lauyoyi manya-manya guda biyu. A cewarsa su zo, akwai katon tashin hankali a gidansa, yana so ya yi shari'a da wasu daga yau har igiya ta yi rara. Ba tare da wani kunya ba, Mahuta ya gaya ma iyayen shi duk abin da ya faru cikin shagwaba. Nan momi ta ƙara kulewa, matsiyata su, ba abin farin ciki ba ne a ce ɗan lele kamar ka ya maɗiyarsu ciki? Ita mijin nata ai abin ya yi murna nema. Jininka na rayuwa a gidan shi, akan dan ƙaramin abun nan za su nakasa ka haka har da cire haƙori? Sai ka ce wanda yi wa 'yan mata dubu ciki. Mu ba matsiyata ba ne. Idan ba ma son ciki sai a burge, idan muna so kuma dan dai rai ɗaya kacal sai a ɗauko masu masu aiki su yi ta kula da bebin. Muka yi wa wasu banza, bare namu? Tsayar rashin wayewa kenan. Ina ranar daƙiƙanci? Wallahi wallahi ba za mu yarda ba, har da iyayen yarinyar sai mun yi shari'a da su a kanka. Aka fara ma a kanka aka fara yi wa mata ciki, ko dole ka yi mata har ta yi cikin? Mami, mijinta fa babba ne, daga ganin shi shi ma ɗan babban gida ne. Ina ganin kawai a bar case ɗin nan, a bari ta haifo mun baby na kawai. Duk da ban shirya zama tsoho ba, but zan yi hakan a matsayin ɗaukar fansa in ɓata sunan iyalansu. Ɗiyar manyan malamai ce fa. Ka ci gidanku. Daɗi ya yi masa dakuwa, kana nufin sun bugi banza kenan? Lima kuwa kamar mahaukaciya ta dawo, duk inda ta girma sai kallonta ake yi. Wasu na jin kyamarta, wasu na tausaya mata. Can gaba ɗaya unguwar sosai ta tsaya, a cewarta kada Eke ya biyo ta. Da ƙyar ta samu na ɗin da ya ɗauke ta yayin da ya kai ta gidanta. Tana isa, mai gadin ya buɗe ƙofa, sai da ta bashi tsoro. Hajiya, ke ce kuwa?